Matsayina na ɗan Kwankwasiya kuma ɗan uwansu, jininsu, saboda haka dai a haƙurƙurci a yafe wa juna. Yanzu an riga an kafa gwamnati, kamata ya a zo hatta waɗanda suke adawa da gwamnatin a jawo su ciki, su ma su ba da gudunmuwarsu. Amma magana a tsaya ana alwashi ana cewa kaza, to za a kai shekara 4 gwamnati ma bata san ina ta dosa ba. In ramuwar gayya za a ce a yi ta tayi, a yi ta tayi, kuma wanda ba na san a sunna ta siyasar Kwankwaso babu wannan magana ce ta a ɗaura ci gaban jihar Kano daga inda aka tsaya.
To Malam Ali Artwork, gashi kakar zaɓe an kara an buga, kuma ka yi jam'iyyar APC a baya, yanzu kuma Allah ya yi Kwankwasiya ta samu nasara, ka dawo tafiyar ka ta Kwankwasiya. Wai me ka duba ka sauya nazari akan tafiyar siyasa?
Ka san Kano dai garinmu ne, ko ba haka ba ne? Kuma duk wani abu da zai kawo wa Kano, jihar Kano ci gaba, to muna tare da shi. So kamar yadda ne na yi bidiyo tun kafin zaɓe ma, na yi bidiyo na ce duk wanda Allah ya ba nasara, ni dai ba zan yi masa hassada ba, to ni ina tare da shi. Amma a ra'ayance na ce Gawuna zan yi, ko ba haka ba ne? Amma in Allah ya yi Gawuna ba shi Allah ya bawa ba, to zan duk wanda Allah ya bawa, saboda shi mulki na Allah ne, yakan ba wanda ya so a lokacin da ya so. Wannan ni shine dalili na. Na faɗi maganan tun kafin ma a fara zaɓen. So wannan shine ni dalili na.
To wai ya kaji da yadda wasu suka karɓe ka da a yanzu?
Eh to, ai shi mai girma jagora ai yana son kowa da kowa, kamar yadda yake faɗa kullum a maganansa, ba a san sa bane ba mutane wasu su tafi su bar shi. To amma in sun tafi bayan da zai da su, ko ba haka bane? So kuma na tabbatar mai girma jagora yana ji kuma ya ji daɗi, domin shi dama mutum ne gogaggen ɗan siyasa wanda yake tafiya da jama'a dubbai a bayansa. So ba na jin wani abu insha Allah.
Suna cewa akwai wasu kalamai da kai a wancan lokaci da basu ji daɗi ba, me za ka ce akan waɗannan?
To a ita siyasa dama haka take ai. Duk yanda zan yi yanzu in na koma ina ra'ayin wani, dole zan ɗan fito in ɗan yaba masa kuma in kare masa wani ɗan mutunci da na ga maybe ana nema a ci masa. So wannan ra'ayi ne na siyasa wanda kowa yana yi, ba wai ni na fara ba, ba kuma a kaina aka fara ba. So wani siyasa ce haka kuma take, kuma haka ake yin ta, kuma ba ma cin mutunci ba ne ba. Wani abun ni duk ina yin sa ne bisa raha, to su sai suka ɗauki abun da zafi, suna ganin kamar ai a cin mutunci. Su kuma ita sunna ta siyasa dama dole in ka bar wajen wani fa ka koma wajen wani, dole wani ba zai ji daɗi ba. Kuma duk abin da ka fito ka faɗa, ko alherin wancan ka faɗa, za a ce ka zagi wannan ne.
Yanzu me za ka ce wa da mabiya shi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso?
So ni ba abin da zan ce da magoya baya, musamman mutanen mu 'yan Kwankwasiya, a matsayina na ɗan Kwankwasiya kuma ɗan uwansu, jininsu, saboda haka dai a haƙurƙurci a yafe wa juna. Yanzu an riga an kafa gwamnati, kamata ya a zo hatta waɗanda suke adawa da gwamnatin a jawo su ciki, su ma su ba da gudunmuwarsu. Amma magana a tsaya ana alwashi ana cewa kaza, to za a kai shekara 4 gwamnati ma bata san ina ta dosa ba. In ramuwar gayya za a ce a yi ta tayi, a yi ta tayi, kuma wanda ba na san a sunna ta siyasar Kwankwaso babu wannan magana ce ta a ɗaura ci gaban jihar Kano daga inda aka tsaya, ba wai a duba me ya faru a baya ba. In aka ce za a duba baya, to ba za a yi wa al'ummar jihar Kano aiki ba, ba kuma za a yi abin da ya dace wa jihar Kano ba. Mu dai fatan mu, burin mu dama shine ya za a yi jihar Kano ta ci gaba, da matasa su samu aikin yi, su samu ilimi, ko ba haka bane? To alhamdulillah, tunda wannan gwamnati Allah ya sa manufofinsu dama hakan ce. So jama'a a yi haƙuri a zo, ba magana ba ce ta ai ta zage-zage ana faɗe-faɗen maganganu. Mu fatan mu nasarar Kwankwasiya a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashen da suke kewaye da Najeriya, Afirka kenan. Wannan mu shine burin mu.
Shin har yanzu kana tare da gidan siyasar AA Zaura ko kuma ka da Kwankwasiya ne ga baki ɗayanka?
Ito ko yau AA Zaura zai fito wata harka ta da zan iya bashi gudunmuwa, zan bashi, saboda ya taimake ni, gaskiyan magana kenan. Kuma ina masa fatan alkhairi a duk inda yake. So da ni ba wai na bar shi bane gabaki ɗaya, dan na san zai ci gaba da siyasa, ba wai ya batta ba kenan. So kuma duk inda yake zan ci gaba da masa fatan alheri. Wannan shine.